بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Ankabuti, aya ta 7. Wallazina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. Waɗannan, ko a ce kuma waɗannan da suka yi imani da Allah da duk abun da ake imani da shi, wato na Allah kenan, wa amilus salihati, suka yi ayyuka nagari. Aiki nagari shine wanda aka yi domin Allah, kuma aka yi shi yadda Annabi ya yi bayaninsa. To wannan shine amalun salih. Ga imani, ga amalun salih. Allah ta'ala ce tabbas nukaffiranna anhum sayyi'atihi, lalle za mu kankare masu zunubansu, laifukan da tunda alhasanatu yudhibna sayyi'ati, kyawawan ayyuka na tafiyar da zunubai. To ko su wa'inda ga imani, ga aiki, ga ikhlasi a aikin, ga mutaba'a, shikenan kuwa wannan ayyuka nasu lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Ƙa'ida ce ga ta nan, duk wanda ya aiki ya shiga ciki. Labari ne aka bayar, duk wanda ya yi kaza ga abin da za a yi masa. Don haka mai rage gare ka, mai rage gare ni, mai rage gare ki, mai rage gare mu? Imani. Mu kyautata imani, mu tasihu iman. Sannan amalun salihun. Mu ma mabiya Annabi Muhammadu ne, za mu samu wannan lamarin, zunuban nan da muke kayansu Allah zai narkan mana da su. Dama a duniya ne mutum ke gyara zunub, kyawawan ayyuka na tafiyar da zunubi da dai sauran, nan duniya ne ake wanke zunubai. Bayan an wanke zunubi sai me? Wala najziyannahum, wallahi muna sakan ka masu ahsana alladhi kanu ya'maluna, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Aya dai ga ta 7 ne. Yani annal ladhina manna Allahu alaihim bil imani wal amali salih, wa'innan da Allah ya yi musu baiwan ainihin imani da yin aiki nagari, sayukaffiru Allahu anhum sayyi'atihim, Allah zai kankare masu zunubansu. Li'anna alhasanat yudhhibna sayyi'ati, kyawawan ayyuka na tafiyar da munanan ayyukan, kamar yadda suke tafiya da tuba annaso. Wala najziyannahum Mun saka musu, lalle muna saka musu ahsana alladhi kanu ya'malun, ay wa hiya a'malul khairi min alwajibati wal mustahabbati, wato ayyukansu na alkhairi, wajibai, mustahabai. Fa hiya ahsanu ma ya'malu al-abdu. Mutum ya aikata wajibi, ya aikata mustahabi, shine mafi kyawun abun da bawa ke aikatawa. Li'annahu ya'malu al-mubahati, don yana aikata mubahi aidan wa gairuha, mubahi bai kai wa'ancan ba. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah ta'ala ya ce mun yi umarni wa ɗan adam ya kyautatawa iyayensa iyakar kyautatawa, iya ƙarfinsa na dukiya da na magana da na aiki, iyakacin kyautatawa. Wannan umarni ne Allah ce mun ba da shi. Iyaye haka dole a yi musu da'a, amma wa in jahadaka, idan suka neme ka, suka nemi tursasa ma, litushrika bi, kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abubuwan da laysa laka ilmun bihi, baka da ilimi da shi, Allah ya ce ko annabi ya ce, fala tuti'hum, kada kai musu da'a. In dai suka neme ka, ai lallai ne sai ka aikata al'ada wanda Allah bai yi umarni da ita ba, addini bai yi umarni da ita ba, wannan ba su da iko a kanka. Za ka musu da'a, za ka ciyar da su, za ka shayar da su, za ka yi musu wurin kwana, za ka yi musu tufafi, duk abin da ake wa ainihin iyaye za ka yi musu, ko da kafirai ne. To amma wajen ibada to Allah ake wa da'a. Yau sau da dama an samu irin wasu iyaye, mutum in zai tafi makarantar boko za a ba shi kuɗi, idan zai tafi neman kuɗi za a ba shi jari, amma ya ce zai je karatun addinin musulunci sai ya ce a'a. Mu'uzamin ana neman yara samari su zo su karanta addinin musulunci, ko a samu bala'o'in da ke ciki a samu sauƙi, su samu tarbiyya, su samu imani, su zo makaranta su san rayuwar nan ta duniya ba ita kenan ba, akwai wata alahira inda za a yi musu bayani, bayanin da zai gamsar da su ba ita kaɗai ba ce ba wannan rayuwar. In yara aka ce samari ba abin da ya dukiya kawai, dukiya kawai, kaga su yi sata abu ne mai sauƙi, su yi kisan kai akan dukiya abu ne mai sauƙi, su yi wane ne akan wancan karatun sana'a, sana'a ake koyarwa ba addini a ciki kwata-kwata. Ka san yadda za ka yi kai kuɗi, Alhaji wane ya yi kuɗi, wane kaza ya yi kuɗi, ma'aikaci kaza ya yi kuɗi, yanzu ina da kaza, ina da kamfani kaza, ina da wane ne kaza. In ka tashi ba abin da ke tunani kai ma sai ka kai shi, tunda mutum bai da imani da lahira. Yaran nan su zo su san waye as-sami'u, waye al-basiru, wane ne al-qadiru, wane ne al-alimu. Shin ina da ilimi irin ilimin nan ne na a ce Farfesa kaza na da ilimi kaza, wannan masanin ƙasa ne, wannan masanin, a'a, wannan masanin ka ne. Duk inda ka shiga kai aiki Allah na kallon ka. Idan ka rafke wani ka kwashe dukiyarsa Allah na kallo. Idan ka fasa wani wuri ka ɗebi abin da ka ɗiba Allah na kallon ka. Idan aka haɗa baki da kai aka yi abin da aka yi Allah ya ji ku, Allah za. To a samu yara su zo su san wannan addini ta inda Za a samu sauƙin rayuwa. Kullum ana Allah ka ce muke mu, Allah ka menene ɗin mu. In an tashi ce wa'annan musu ta ina suke bullowa, yi ta ina suke bace, ga hanya kuna kallo mun ba Allah. To sai yaro ce zai zo ya zauna ya koyi addini. Ya yi shekaru yana buƙata shi ma ya san Allahnsa, kada ya zo duniya ya tafi a banza. Sai ya su ce a'a a'a. To mun ji ka zo makarantar ka ga abin da ake koyarwa, mun yadda ka gani akwai barna. In akwai barna, mun san kila za ka ce ba za ka iya gyarawa ba. To ka nemi ta kirki mana, ita ce kadai makarantar. Ga makarantu, ka je ka zauna da malaman makarantar nan, ka ga irin tarbiyyar da suke ba wa 'ya'ya. Kai ma ka nemi naka yi musharaka a ciki, cewa to a nan ana iya saba iya yi. Kana iya ka tafi ka koyi addininka, iyayenka ba su karɓanka a gaban Allah. Idan kai kisan kai, iyayenka ba su karɓanka a gaban Allah. A nan duniya a sai da shanu a karɓo ka. In kai kisan kai, a sai da shanu a karɓo ka. Amma a lahira shanu ba su karɓo ka. Kuma duk wani abun da aka yana na aji, za a je lahira. Saboda kana samari, ku tafi ku nemi ilimi, ilimin kuma na addini. Don duk abin da ka karanta, in ba ilimin addini ka karanta ba, ilimin addinin kuma na sosai, don malaman addini kaɗan ne, sun fi komai rashi malaman addini. Ibnul Qayyim yana faɗi shekaru kusan 700 da suka wuce nan baya, ina cewa malama abun da ya fi kaɗan a duniya malaman addini, su suka fi komai kaɗan. Malaman kasuwanci ga sunan, malaman siyasa ga sunan. Ina gaban da ma Ibn al-Qayyim, Gazzali ma ya faɗi wannan magana a cikin Amal Qulub, me yake Muktasar Minhajil Qasidina. Malaman addini su suka fi kaɗan. Malaman addini a cikin duniya yadda ka san zinari ne, jan zinari wanda ake ce masa kibrit, haka suke kaɗan. Ibn al-Qayyim ce idan ka samu kana ka bincika, in ka ga wani malamin addini na sosai, to kai riko da shi, kakka bashi, kakka bashi. Malaman addini allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Haka alari ba mu formula ma neman su. Kullum aikinsu suna shiryatar da mutane, ku zo a bi Allah, ku zo a bi Annabi Muhammad, ku zo a bi shari'ar musulunci kalma da kalma. An gaza ma akasi, to fa akasi dai. Sai ce malamai sun yi kaɗan a duniya, sai 'yan duniya, sai masu neman kuɗi, sai malaman gwamnati, sai malaman siyasa, amma na addini kaɗan ne. Don haka nan wannan iyayenka suka ce ba za ka je ka koyi addini ba, ka tsallako su, ba su iya karɓan ka gaban Allah. Duniya in ka je kai kisan kai, in ka je ka yanka wanda ka yanka, in ka je ka fasa abun da ka fasa, ko an kama ka, iyayenka suna da dukiya su je su karɓo ka. Ana zuwa aka ɗauki wanda aka ɗauka, aka yi haka aka shiga, sai a ganka gida. Ana ce kuskure aka yi, ai mahaukaci ne, ai kaza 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 kaza. Wai wani ma da aka kama ka ce me, to me ya sata ne aka rasa, don satan ya zai kaya, ka ce ai kayan uban shi ya sata. Tunda kayan uban shi ya sata, kawai a sake shi. Kayan uban shi ya haɗa, aka yi wata aka zo aka kwashe kayan uban, aka fatattaki gidan, aka kona abin da aka kona. Amma a ƙarshe da aka yi can, da aka tashi belinsa, sai aka ce to kayan da ya sata kayan baban shi ne, saboda kana wannan shi kenan, sai dai kai ya ƙara a ja kunnensa, ya yi da ƙarfafa kunnensa. Ilayya marji'ukum, makoman ku na wurina. Iyayenka ba su za su yi maka hisabi ba. Ai iyayenka, yau mafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Wani bai tarewa wani wani abu a can. Da haka ka tsaya ka karanta addinin Allah, ka bi addinin Allah, shine kadai mafitarka. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, ni zan ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Ba wai za ta wanta ya aka yi aka Yaya ka bi musulunci ko baka bi musulunci ba? Yaya ka yi ikhlasi? Ya a Allah zai ce maka gashi gashi gashi, ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai. In misali ne za a ce maka kai shi ɓarawo ne. To shi kenan ka ce yaya kai ɓarawo ne ko ke ɓarauniya ce. Kin saci kaza a ma'aikata kaza, kin saci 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 kaza, an haɗa baki da ke kaza, an haɗa baki da ke kaza. Wannan ta wajen ɓangaren sada ce a wallahi Ubangiji ban yi ba. Baki ba, eh, baki ɗauka ba, eh, ce to shikenan. Yanzu za a kawo shaidu. Kin yi. Sai ta ce to Allah kada ka sa wani ya shaida ba wanda ke tare da ni ba. Ya ce ai na tare da ke zai shaida. Sai a rufe bakin. Baki kawai ya sake, daga nan ba zai ƙara magana ba. Yadda ka san ga hancinka baya magana. Ko hancinka baya magana, to haka bakin zai koma kaman hancinka. Eh, sai dai aikinsa shaƙa, baki guda magana na gaba gaba ɗaya haka zai zauna kinkirin kin. Ko a madubi ka dubi hancinka, ka koma gefe ka ce hanci, hanci. Ka ɗauki tsinke za ka caka masa, bai ce a aka ka taɓa ni. Da haka baki zai koma. Daga nan ce to da mai hannu ya ɗauka, hannu ya aka yi ce ta ce zai ce mai ta ɗauki kaza a lokaci kaza, ta ɗauki ni na ɗaukan mata kaza, ni na ɗaukan mata kaza, ni na haɗa dubara kaza aka yi, ni na haɗa kaza aka yi, ni na haɗa kaza aka yi. Dukkan bayanin matsala ɗaya za mu ɗauka kawai. Sata ga yadda aka yi. To kuma fa ina wurin shi kansa ishe da shi kiran ashe inda muka yi wannan kyamara ce. Sai gata. Za a ƙara ta bakin naku, za a ƙara volume ɗin wurin, sai ga maganan ku, magana ke, e kaza, e kaza, e kaza, zai fito fili, e kaza, fita nan, fita nan, ɗauki kaza, kaza, kaga sai ka je kai kaza, kaza, ƙyal, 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 ƙyal da sauransu. Mene, duka gaba ɗaya sai gashi wurin yana mai da. A gama. Daga nan shikenan sai a ce to an ɗauke maganan hannu, magana ta dawo baki. To ko me zaki ce yanzu? Ai dama mutum na fara magana daga nan zai fara faɗa daga bakwa. Lima shahidtum alaina? Duk me za ku yi mini shaida? To ai gashi nan gaba ki ɗaya ba wuta za mu je ba yanzu, gashi zai mana faɗan da nake duka ba akan ku ne ba, shine za ku zo ku ce mun yi kaza, mun yi kaza. Su ce an taqana Allahu alladhi antaka kulla shay. Wannan magana ka tabbata haka za a yi ta, ba a misali ne na yi asata a duk wani aiki na cuta haka za a zo gobe kiyama yi. Allah zai baka labari sai wace kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza a lokaci kaza, an haɗa baki da kai an yi kaza, an yi menene an yi kaza, idan zina ne, idan sata ne, idan yaudara ne, in haɗa baki aka yi, in kun zaman banza ne, nan ku zauna kuka ci naman mutane, nan kuka zagi wani, kuka zagi wani, kuka zagi ɗan siyasa kaza, kuka zagi ƴan siyasa kaza, kuka yi wa duk abin da kuka yi haka za a zo mai dole shi. Sannan idan ko mutum ya ce a'a shi fa bai yi ba, shi gaskiya wannan abu bai yi ba, kaman al'adar ɗan adam. Kullum na tashi duba hisabi sai duba hisabin yara. An ka ce baka je makaranta bai ce ba aiki. Da za ka yi shiru za ka yi hanya ya tafi. Aya ka tambaye shi ya baka amsa, to sai me? Ba aiki. To na taɓa ce ma ai kaga amsan da na tambaye ka a ainihin baka bani amsa ba. To na taɓa ce ma in ka je makaranta ka ga ba a aiki ka dawo gida? Ko kuwa a cikin dokokin makarantar ne suka ce in ba a aiki ka aje makaranta? Bakinsa ba zai mutu ba sai ce ai saboda dai kada je ai yawon banza shi yasa na yi abun na ga cewa aikin banza za mu je mu yi ta kaza, mu yi ta kaza, mu yi ta kaza. Nan kuma aikin me kake? Na banzan kake a gidan da baka je ba, ko aikin me kake? Da baka je makaranta baka ga min abin da kai a gidan nan yau. Wani abu wanda zai ma amfani ni ba ma zai min amfani ba, wani abu takamaimai da kai. To wannan bakin har lahira haka zai je a haka.
Shi isa za ka ga sai a doɗe shi. Shi kenan gaɓaɓuwan mutum su za su yi masa shaida. Daga nan ƙasar da aka aikata abun, wannan ƙasar da muke zaune a ita kyamara ce ta Allah. Amma irin wata kyamara tana ɗaukan sauti, tana ɗaukan menene, idan aka buɗe ta za ta bayyana har raɗa, za ta bayyana shi gashi a fili, raɗan kowa na jinta. Kaga mutum ya tabbata maƙaryaci har a gaban Allah. Kaga daga nan maganan a rage masa wani abu ma bata taso ba. Shikenan sai a gama rubuta a miƙa mata takarda ce wuce gaba. Ai wannan aya ta 8, wa amarna al-insanu wa amarna al-insana wa wasainahu biwalidayhi husna. Mun yi umurni wa ɗan adam kuma mun ba shi dama, mun yi masa wasiya biwalidayhi husna, ya kyautata wa iyayensa iyakar kyautatawa yadda zai iya yi. Ai bi barrihima, da yi musu biyayya, wal ihsani ilaihima, da kyautata musu. Dukkanin kowace kalma akan kawo kalma ce shamila, hakka rasa ma dukkan nau'in abin da ka san na kyautatawa to kai wa iyayenka. Magana, aiki, kai ko kama ya kamata, ba ku ya kamata ba, ya waje ba iyayenka su ganka da kamar da ta dace. Kada har a ce ka shigo da gida da irin wani aski, babanka ya kalle ka ya kaɗa kai, mamanka ta kalle ka ta kaɗa kai, maza fita ka canzo wannan ka a aski. Ko lokaci guda kawai ka sayo wando na mahaukata. Wando ne sai ki ce mutum rana a tsaka mu yara sun zama mahaukata, ga wandon an masa wani yarba tsola haka. Wani ma yayyaga shi ake aka ce da kai, ko kuma a'a musamman ake yin sa irin wandon su mun tsaya nan. Eh? Ake yin irin wannan abin ɗin. To za ka yaro kamar da hankali, amma gashi mahaukaci mahaukaci da zai zauna bai wanka ba, in ka gan shi ba ka yadda shi goma kusa inda kake. Ta zunnu annahu majanu. To yanzu ka gani iyayen suka kallace. Alhaji an mahaukaci sunan shi ma ko? Gaskiya ne. Eh to ta ka gani kada ku yi dariya saboda akwai yan uwanku da suke sawa. Ni'ima ce yanzu a gare mu in mun kalli haka ba mai wanda. In ma yana da shi abun nan za ka ga abun bakin ciki, ka ga mata sai su sa ɗan ƙaramin yaro. Yaro ƙarami za ka iske kana zaune nan kana magana kana ta magana, in ba ka yi saba sai ka wani ga ɗanka da wannan. Ka kai baka sani ba. Ta inda kallon wandon kawai, in ka kalli wandon kawai ya kamata a ga fiskarka. Lokaci ne akwai wani a zamanin annabi ya shigo da kansa, ya zo shi ya shigo ne muzu muzu ya zauna. Ina shigowa kawai sai annabi jim ya kalli shaka sai ci gaba da bayani. Sai aka taba shi ya ce kai ba ka ga kallon da ima? Eh haka daga nan tunda ba za a zana ba me za a tattauna a wurin ɗin. A zamanin su na masu hankali ne. Da ya kalle shi haka sai fiti. Ya koma gefe can ije ya wanka ya gyara gashinsa ya yi menene sai ya sako kaya mai kyau sai ya sake zuwa wurinsa sai ya zo ya zauna. Shi kenan annabi kalle shi haka ba tafi maka ba. Amma yanzu da za ka sha in ka kalle ka ce kai tashi ka je ka canza kayanka. In ya fita ce to ai wanka ne ban yi ba. Ina shiri sai na yi wanka zan je canza kayana. Haka zai mai dama. Mu mina muka samu irin wannan in kai magana ma in kai mutum kai wata shiga sai ka je ka masa ina wannan sai ya mai dama. Ko yanzu yan yaran nan misalin masu son masallacin nan kana ka ce to yanzu kaga yamma ta yi tashi ka je kai wanka za a zo tafsiri. Kaga yanzu iyayenka za ka zauna ba su zuwa tafsiri na manyan mutane ne.
Iyayenka dai za su zo daga gari gari, daga anguwa anguwa, sun zo su zauna a masallacin ku. Sai menene? Ya dace ka zauna musu da ɗoyi? Ya dace ka zauna musu da irin wannan kayan? Irin wannan kayan shine da irinsa kake zuwa makaranta? To nan ɗakin Allah ne, wurin bautan Allah ne, je ka canza. Ko ka kore shi sai zagaye zagaye sai canza guri ne wuri zaman shi. Kuma wannan ya nuna mata kuna da laifi, iyakacin laifi. Illa za a ce ba duka ba ne ba ku, amma ke kin san akwai tafsirin, kin san kina da ƴaƴan ke kika haife su, yamma na yi, a rana na gotawa, a zahar na wuce ku zo ku yanka. Don akwai tafsiri yau. Za ku je ku zauna da manyan mutane, za ku je ku zauna da iyayenku, za ku je ku zauna da kakanninku, za ku je ku zauna da baƙi daban-daban. A ɗan samo ko ba a ce he an yi sabon ɗinki ba, kayan da ake da shi na sallah, domin nan tafsirin nan ya fi sallah. Tun da sallah idi ta bukin rana ɗaya ne haka na kaza, wannan ko wannan abun da muka samu ne a nan ɗin nan shi za mu je mu yi bukinsa. Ladan da muka samu a nan, tafsirin nan na ciki, sallolin nan na ciki, azumin nan na ciki, wane ne ɗin nan na ciki, su ne ake tattarawa a gafartawa wasunmu daga cikin wanda makin ɗinsu ya kai suka samu gafara aka ba su. To shi ne za mu je mu sa kuma kaya mai kyau irinsa, mu je mu haɗa wuri guda ɗaya mu sake godiya ga Allah akan abin da ya ba mu, kuma ya sake ƙarfafa mana gwiwa zuwa gaba mu ɗaura ɗanban aikin hajji daga wannan lokacin ɗin da sauransu. Kaga kenan nan wurin zaman nan wurin ɗin daidai yake da ranar sallah. Kayan da za ka sa ranar sallah shi cancanta ka sa ka taho masallaci. Wanda ba a da bukatan aya ko hadisi in banda ba da ka ce khuzu zinatakum inda kulli masjidi. To wannan banda wannan akwai daɗi ma, akwai ƙari. Wannan masallaci ne ba masallaci kaɗai ba, za mu zo mu karanta alƙur'ani mu yi bayani wa daidai ɗan abun da ya samu. Ainihin to duk yaron da zai zo, kin san ɗanki zai zo masallaci, to kin masa wanka, amma a ga ɗanki buya buya, wannan bai dace ba. To dai muna maganan iyaye, yi wa iyaye da'a. Ko bai ce bi birrihima, da kyautata masu, wal ihsani ilaihima, da kyautata musu. Har yanzu ban san sai ka rasa wai to laifin waye ne? Laifin uwa ne ko laifin uba ne ko laifin malamai ne? Yanzu misali da za ka rasa ruwa a ɗaki, ba na magana ne kaina ba, ka tashi da za ka je famfo ka ɗebo ɗanka na murna, ko ma ɗaukan kayi wani ba kai komai ba, to me da kai da shi duk ɗaya ne. Misalin da ka ce wa kafin ka ce ɗanka ka da Allah ɗebo min ruwa a buta, ɗebo min, ka ce sai ka ce dan Allah ɗebo min ruwa a buta ɗanka, dan Allah ɗebo min ruwa a buta, ɗan wani na iya zuwa ya ɗebo maka, amma naka bai ɗebo ma ba. Shi ɗan wani na yana karatun ka, ya zai daɗaɗa ma, ya zai biya maka buƙata, me ke damun ka yi maka shi, amma ɗanka ba abin da dame shi zai ɗanka sai dai ya zo karɓan wani abu. An ce a makaranta mu sai littafi kaza, an ce a makaranta za mu je taro, an zaɓe ni daga cikin waɗanda za su je kaza, an ce a makaranta mu yi aski, amma bai san ya ga hularka ta yi dotti ɗauka ya wanke ba. Ko Adam ya littafi? Eh? Yadda haka za ka kwashi kayan ka kai a wanko maka, da kila ma kila in ka yi wasa ma zai ce to ga nawa ma haɗa baba, Allah saka da alheri. Eh? Ka haɗa da za ka ɗauko wani ima wanki, masu zuwa suna masa ana musu wanki, shi ma sai ya kwaso kansa ya ce ai masa wanki. Ko? Saboda menene? Ai kuɗin naku ne tare. Kuɗin naku ne tare. Ba ma kai ne zaka je kai maka kawo kayan ka ai maka wanki saboda na son ka je wuri kaza ka je wuri kaza. A da kasa zai ɗebo ya zo ya zubar, kuma yana cije cije ma tukuna. To ina birru a nan? Badalan ko wankin za a kai, misalin an san kana kaiwa, shi ya kamata ai ya zo ya tara wankin, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan. Amma gudun kada ya ce, kada ka ce ya saba, ya zo daga baba ko a tara musu kayan wankin nan. Baba ranar ta zo fa, A tara basa kai basa kayan wankin, na ce eh ɗebe ka kai. Ai ka ɗan daɗaɗa masa. Ta ba abun da ba a yi wankin a gama, sai dai kila kai zaka ce a kawo ko kuma shi ya kawo saboda yana neman kuɗin wankin din. Mata ita ma tana jira ne zo a zo a yi mata aikin. Wal ihsani ilaihima bil qawli, da magana, wal amali, da aiki. Duk kuɗin babanka da yadda zaka kyautata masa. In kana ganin yana da komai ne akwai. To sannan in an ce aiki, magana fa, magana ana sa yayi ji magana mai daɗi.
Ƙarƙashin wannan wajen ita kayan ne ko kuma mutum yana da iyaye, yana da ƙawaye, amma ƙawayen ba musulmi ba ne. Kuma ga shi ita ta mutu wajen ya zai kuma.
Iyaye ma mace ne? Mutum na da uwa ba musulma ba.
Musulmai ce amma ƙawayenta ba musulmi ba ne, ko kuma ɗan uwanta.
Ƙawayenta. Eh, wannan ba komai kyau, ai ita tunda ba an yi sa ga ta musulma ce. Ko ba musulma ce ba, lalle ka kyautata mata, wannan shi zai janyo kaga ta musulunta. Ana zagin musulunci, amma wallahi ni ɗana ba haka yake ba. Ga 'ya'yan ina tare da su, wannan ban san amfaninsa ba, wannan amfaninsa ba, shi wannan zai zo cikin minti 5 zai zo sai kaga ya ɗauko ya yi wani aikin da zaka amfana. Wannan shi ai wannan min babi aula wanda yake danginsa da iyayensa waɗanda ba musulmai ba ne ba, shi ne min babi aula. Shi in an ɗora wa musulmi aiki kaza, shi dobul ne. Tunda aikin da yake da'awa yake akai. Yanzu ku dubi ɗan wance tun da i musulunta, dubi abin da yake mata, dubi abin da yake mata, dubi abin da yake mata. Su ma karan kansu ƙawayen nata, sai ka je ka san yadda za ka na mai kyautata musu. Kuma dai wannan magana ce ya kamata a yi mata ɗaurin ɓoye. Ya dace a yi mata ɗaurin ɓoye. Amma an tashi dole za ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Menene yake abin nan ɗinku? Yaya za a yi menene? Kaza kaza. Ko menene ka je ka yi musu shaf shaf. Daga nan sun je zo ungo kaza, ka ce a me kuma amfani? Ku ba iyayen mu da ai Annabi Muhammadu ne ya ce mu dinga yi wa iyayen mu haka. In ma kai aikin ka gama sai ka je ka roƙe to kai haƙuri. Abin da Annabi Muhammadu ya ce in yi ni ba zan iya ba. Ƙarfi na bai kai ba. Ni mutumin banza ne. Ku roƙi Allah ya shirye ni don in muku abin da aka ce a yi. Ko na samu an tsira wurin Allah.
Wajen iya kalmar sa cewa ya ta mutu kuma kawai ta tana so a mata ihsani ya kuma fi shekara idan a nan jikinsu.
A wannan babu, wannan magana addini ne. Wannan za ka yi musu, za ka yi musu ba lokacin addinin su. Banda lokacin addini, magana addini daban. Dama tuntune ka nuna musu kai mai addini ne. Eh, tambayan yayin mata ɗaurin ɓoye. Yayin mata ɗaurin ɓoye, amma magana ne wacce take dama idan mutum ya musulunta sai ya nuna wa iyayensa, misalin su ba su musulunta ba, a yanzu ba na yin addinin ku, na canza addinin da kuke kai na koma addinin musulunci. Ni yanzu ina bin Annabi Muhammadu. Ina bin Allah, ina bin Annabi Muhammadu. Sannan ina ba ku haƙuri. Duk abin da kuka sani ana maku na alheri, in Allah ya yarda sai dai in ninka. Ba zan dai kada ku yi shakka za ku rasa komai na kyautata muku da nake. Sai dai magana in ta addini ta taso, to ni kun san ina cikin wa'ancan mutane musulmai, su ne ƴan uwana a yanzu, ko mutuwa na yi su ne kan gawata. In aihuwar aure zan yi su ne kan gaba, tunda kun ga yanzu mun raba addini, shi aure addini ne. Ka nuna musu kai ma ba su san aure addini ne ba, ka nuna musu aure addini ne. Don haka ba dama su sa baki a hanyar auren ka a yanzu, ba ka kan hanyar su. Aure addini ne. Saboda haka nan in an yi mutuwa, mutuwa addini ce, sai su haƙura yanzu kai na wa'incan ne. Su kuma wa'innan ɗin su ma ya kamata ka zo ka zauna su ko ba sani ba ce to yanzu fa kun ga na baro dangi da. Yanzu ni ina amana ga mu tare da ku, musulunci ya haɗa mu. Ban ce ku ba ne wani abu naku ba, ba ina roƙon ku kuɗi ba. Amma duk abin da ya hau kan musulmi na san ya hau kaina. Duk abin da ake addini ku faɗa min, ni ma zan yi iya daidai ƙarfi na.
Saboda haka nan duk wani wanda ya shiga wani hali wanda ta kama za a yi masa, ya mutu ne ko za a yi menene ko dai menene za a yi, mu daka a ɗaki, mu tankaɗe a ɗaki, mu yi abincin mu, mu ci tare, mu mutu tare. Yanzu na dawo wurin ku. Komai nawa in ka gani kakkaci amana ta. Kai shiru ka ce kada in ka gaya min zan ji haushi, ka faɗa min. Kai kuma ka san cewa in ka faɗa min ba dole sai na yi ba, zan yi ne iya ƙarfi na. Ubangiji na ma cewa ce in yi masta ɗatu. To wannan nan na yin iya abin da nake iyawa. Su ku can shikenan babu wata rana ta addini za a yi aihuwa a kirawo ka. Ko za a yi mutuwa a kirawo ka, da maka gaya musu. Kai kuma ba za a yi maka aihuwa ba su taso su zo su same ka. Ba za a yi maka mutuwa ba su taso su zo su same ka. Tunda harkar mutuwa addini ce. Kana tare da Annabi Muhammadu ne, kana tare da mabiyan Annabi Muhammadu, gobe kiyama kana son ka tashi a bayan Annabi Muhammadu. Kai kuma hanifu ne, kaifinka ɗaya. Ba kai biyu. Ba munafunci tare da kai, a san ka da haka. Na'am. Eh. A tunda addini ne. Ba ita babu abun nan, ɗa dai an samu duk abun da shafi harkokin duniya, in dai abun da shafi suna na addini, ɗa tana da alaƙa da shi. Wannan ɗa jikanta ne zai kyautata mata duk abin da zai mata, amma wani abu na addini na suna ba ta ciki. Ko da misalin sunan man da a ce za na ce rana ko na bakwai ko za a yi abinci ko za a zo a yi walima ko za a yi ai menene, kwata kwata ba ita ciki. Walima ibada ce. Mu duka kowane abu namu na mu'amalar da duk ibadodi ne, ba za ta shigo ta yi musharaka da shi ba. Illa iyakace in an yi an gama harkokin da ake yi, bai hana ka sai ka saye saye ka kai mata, ba laifi ka sai kai mata, domin kada gobe a waye gare su ma ai musu aihuwa ce kai ma ka zo. Don shi zai biyo baya. Tun da yanzu an riga an raba gari, an yi daban-daban ko a lahira yanzu sai dai kai ta ƙoƙarin janta kada a lahira yadda nake son ki a duniya yadda ke gani da ki musulunta. Domin menene komai namu dinga yi tare. Bal har wasu yana can wata ta musulunta za a nemo babanta izinin auren ta ta ina ba ta da alaƙa da shi. Sai riga addini ya riga ya raba. Aure addini ne, aure ibada ne, babanta bai da ta cewa a ciki, mamanta ba ta da ta cewa a ciki. Ita yanzu mabiyar Annabi Muhammadu ne. Kuma mu ne yau jaba gare mu duk abin da ya taso a kanta, mu kuma dole mu san abin yi. Mu san abin yi. Duk inda kake kana iya ƙin yi wa ɗan uwanka, tunda ɗan uwanka ɗan uwanka ne, akwai masu yi Musa. Amma ita wannan ta taso dole taro a yi mata. Dole mu taru mu ga ba ta fita kunya ba, dole mu taru mu ga ba a ci mata mutunci ba. Ga ta nan mun baka ita amana. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sarkin mu sarkin musulmi shine babanta. Shi zai bayar da ita. Ba sai sarkin musulmi ya zo daga can ba, banda sarkin musulmi akwai ƙaramin sarki, akwai ƙaramin sarki, akwai ƙaramin sarki, har a dawo dan ƙarami na ƙarshe wanda yake cikin jama'a. To shi ɗin nan shine in abu ya ɓace zai ɗauka ya kai gaba, in ta sake ɗauka za a ɗauka kai gaba, in ya tashi har sai ya je ya samu sarkin musulmi, ya samu duniya gaba ɗaya. Haka muke a sarƙe. Dama in aka buɗa ma can ɗin mu ka shiga ciki, to ka shiga ciki. Wancan can ka fita daga cikin wancan can ɗin. Ba ka cikin wancan can ɗin. Kana cikin can ɗin musulmai, sarƙan musulmai kana ciki. Sarƙan musulmai kina ciki, an zura ki a ciki kawai. Duk abin da ya faru naki ne, zo ki faɗi. In kuma ba mu yi miki ba abin da ya cancanta miki, ban mu da Allah, Allah zai saka miki. Mu muka cuce ki. Tunda ana yi. In kika ɗebo abin da kika ɗebo ba daidai ba, za mu yi miki tatas. In ta kama yi miki duka ma za mu yi miki duka. Kake sake wannan abun. Dole mu tsaya mu baki tarbiyya irin tarbiyyan da za mu ba ƴaƴayenmu.
Idan mace musulmi ta watan da ake gaggawa wannan zai aura ya kamar ya ɗebi ya auri mara galihu ko a shi ba ƙaramin nauyi ba ne.
A ba ƙaramin nauyi ne ba.
Nan da daman masu musuluntar da mutane, to kada a daina gaggawa ka mutum an mutum na zuwa zai shiga musulunci da ɓare-ɓare ka karɓe shi. Za ta shiga musulunci kar ka karɓe ta da ɓare-ɓare da sauri, ga kaza kaza kin musulunta, ungo kaza ma, ungo kaza ma. A dole sai an shiga da ita. Yanzu dai musulunci kin zama musulma, yanzu yaya za a yi? Dole waye za mu ajiye wanda yake mai yake da suna mai ba mai gida za a ce masa ba, ko mai da ake ce masa waliyu amrinta. Waliyu amrinta ba zai yi yanzu a ce wata ta musulunta ce ni ne waliyu amrinta. Ba zan iya ba. Ya fi ƙarfi na yi wannan. Ni ina ɗaya daga cikin masu kare ta ne in wani abu ya same ta. Waliyu amrinta gaba ki da sai mu ce to Jama'atu Nasarar Islam, tunda ta fi ƙarfi, ta fi faɗi, ita ko ina tana da ƙarfi a kai. In mun gana muna ita ce Jama'atu Izalatul Bid'a, ina shugaban kaza, duk inda muka sa yayi. To amma yanzu mu muna abin ɗinta, ina sarki? Duk wacce ta musulunta ce to kai aikinka ne fa, ku ne sarakunan musulunci, mu aikin mu mu koyar, saboda ba kwa koyarwa ne yasa muke koyarwa. Muna mai ina sarki, dole sai ta dangana hakimi, kai ne babanta. Kada ka damu cewar mun san gwamnati bata baka kuɗin da zaka ɗauki nauyinta ba, amma mu musulmai za mu ɗauki nauyi, amma ka tsaya mana kai ne babanta kawai. Ka san da ita, ka san kaza, a buɗe fayil. An buɗe fayil ɗinta gashi nan, duk abin da ya taso a kanta za a ɗaura mata aure, to sarki za a ɗaura yarka aure, dole ka zo. Ya zo ya bayar da ita ɗan abin da za a yi mata da mai da sauransu, wannan ba sai ka shigo ciki ba, kana iya shigo, kana iya ce a'a wannan ku bar min, ku jira wata ta zo. Kuma sarakuna suna murna da hakan. Duk wani hakimi da aka je masa ga wata ta musulunta, kai ne babanta, yana murna. To amma ɗaliban ilimi su daina gaggawa su riƙe abu da hannunsu. Idan ta kaca me baka da inda ba inda zaka dogara da shi. Amma in kana da inda ka dogara, to ta kaca me. Duk abin da za a yi, ko ka mutu baka nadama, ka mutu akan kaza, za a ɗauko mafansa. To amma ba a san da lamari ba, kawai sai da aka gan ku kuna ta tsiya tsiya, gashi gashi ga wani nan ya sato mace daga cikin mu, kaza kaza da sauransu, kaga ya za ka yi? Dole ne a jona abu hakimi duk inda ake irin wa'annan bayan, ya kamata hakiman kansu san cewar suna kusa kusa. Daga nan bayan nan mun san abin da ke da ƙarfi a duniya a wannan zamanin, ina lauyoyinku? Ana juya ana haka ana haka, ina lauyoyinku? Ja ba komai. Dama lauyan ku tunta da ya riga ya samu ya yi kaza, an gama komai, an yi menene, shikenan ana jiran komai zai taso. To amma ba a san da abun ba, mace ta zo ta musulunta, ko yaro ya zo ya musulunta, kun musuluntar da shi, kun ɗauki ɗaki kun bashi, kun ɗauki menene kun bashi, kun ga babu tushe. Ai su ba sa zama ba shugabanci. Duk abin da za mu yi dole yanzu muna da shugabanci, muna da sarƙe-sarƙe, ko da shugabanni mu sun yi mara ba daɗi, shikenan sai mu yi ta tsaya tsakani, mu zazzage su, su zazzage mu. In ta ɗauro mu yi faɗa, amma kuma dole muna tare da su. Sun yi ba daidai ne ba, dole a gaya masu. To haka, to an yi haka za ka ga rikicin, don za ka tada irin wannan rikice-rikicen yanzu inda suna jibge kuma, amma duk abin da ya janyo irin rashin a ɗauki mataki tun farko. Saboda kana da mutum ya ce zai musulunta, ku ɗauki mataki da ko irin damfarar nan za ta yi sauƙi. Ka zo kai basto ne za ka musulunta, eh, daga wanne gari kake? Daga gari kaza mai, to alhamdulillah, kar ka damu. An ce fa za a kashe, ce ba mai kashe ka. Wallahi a Najeriya don ka shiga musulunci ba mai kashe ka, ƙarya ne. Me yanzu dai kai da ina kake? Kaza nake. Ya za to shikenan. Za ka zanna can ko na ke zan, shikenan sai mu zanna. Ba za mu bar maganin ba cewar wai daga nan ne in aka taba shi za mu yi zuga mu je mu same shi. A'a. Nan take mu ce to lauya kaji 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 yadda aka ce, to shikenan babu damuwa. Su ma suna neman irin haka. Sarki gashi gashi gashi. Gashi a gari kaza, nan take za a ɗauki ƙarshen ta zamanin za a ɗauki waya buga wa DPO can, ga wani nan ya musulunta ya yi kaza, an ce za a ƙona masa gida, ka je ka tabbatar haka ne. Sannan akwai wayan da ba a ɗaukanta ma, akwai wayan da an yi ta dole a ɗauka. Ni in dai waya ba za a ɗauke ta ba, amma akwai wanda zan sa yi wayan dole a ji ta. Eh?
Kullum matsalan mu, ka je ka ɗauki aikin da ba aikinka ba, kai ba kowa ba, ka ɗauki kanka kai ne kowa, kai ne komai. To zai jama matsala wata ran. Ka san matsayinka, ka san matsayin na gabanka. Akwai wanda in ya ɗauki wayan yi magana, dole za a yi wani abu. Za a ce a ma ranka da aka da ka damu da irin wannan ba zai taɓa yiwa ba ce a garin ka ne aka ce za a yi kaza, za a yi kaza, gashi nan gashi nan, ɗan gidan wane mai kama da wane mai kama da wane. Kaga in ɗan damfara ne, daga nan ba zai yadda maganan ta je can ba. Kuma ko da misali aka sai mun samu sauƙin abubuwa. To haka ina ma ke bil qawli wal amal, kyautatawa iyaye muke ciki. Wa an yuhafiza ala dhalika wala yaqim ko wala ya'uqahuma wa yusi'u ilayhima fi qawlihi wa amalihi. Wato can wancan maganan da aka faɗi magana ne mai mahimmanci, ko da karanta ta ma daɗi gare shi, birrihima wal ihsani ilaihima bil qawli wal amali. Wa an yuhafiza ala zalika, kuma i ci gaba da tsare wannan na istiqama na tutur. Wala ya uqqahuma, ba zai saba masu ba. Wa yusi'u ilaihima, ya ci gaba da munana musu. Duk abin da ka san zai ɓatawa mahaifinka, kada ka aikata shi. Don dole ba mahaifinka ne zai karanta ka ba ya nemi abin da kake so da abin da baka so. Kai ne za ka karanta mahaifinka, ka san me yake so, ka san me baya so. Ba miji ne zai karanta mace ya san me take so, me ba ta so ba. A'a, ita ce za ta karanta mijinta ta san me yake so, me baya so. Ita aka ɗauko aiki. An ɗauko ta ne a rufa mata asiri, an karɓo ta daga hannun babanta don ka rufa mata asiri, ka kare ta da duk abin da zai cutar da ita. To ita kuma raƙamul awwal aka ce dole ta yi maka da'a. Shine lamba na farko. To ya za ta yi maka da'a? Kaga ita za ta karanta ka. Ita ce za ta karanta rayuwanka, ta karanta halayenka, ta karanta kaza, ta karanta kaza, ta san baka so. Amma bai hana, saboda ɗan adam ɗan adam ne, wancan ban san kaza, ban san kaza, ban san ai kaza, ban san ai kaza, ina san ai kaza, ina san ai kaza, ban san ke hulɗa da iri kaza, ban san ke hulɗa da iri kaza. Ya ma fito ya faɗi. La'alla wanda ya kamata da ishara ma ta gano haka. To amma har kana iya buɗe baki ka faɗi, saboda ƙwaƙwalwa yanzu ta dame, ta dagwalgwale. Dolanci yanzu shi fi yawa. Mutum za ka iske ba abin da ba a yi mutum faɗa da ido. In kana son ka yi mutum faɗa da ido, sai ka ba abin da ke kai masa haka. To a lokacin da ce to mu bari, to kaza kaza. Amma wannan kawai kallon mutum, ka kalli mutum, ai ba zai ƙara wani abun ba. Eh? In a cikin idon zai gano in korarka aka yi. Idan misalin abokai suna zaune aka zo ana magana da kai, ana kallon ka aka yi ma irin wani kallo, ba ka bari ai na uku, za ka tashi ka tafi, ana ca manu ina za ka je ne, sha ba komai, kaga abun da ka gani. To amma mutane sun zama yanzu kaman filoli. Saboda mutum ka saɓa wa iyayensa, kakka saɓa wa mahaifinka, kakka saɓa mahaifiyarka. Shi isa kun ga in aka samu saɓani tsakanin mahaifi da mahaifiya, shikenan matsaloli za su kwaɓe. Tunda mahaifi zai ce ai kaza, uwarsa ta ce ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. To kaga yi maganar tarbiyya kuma zai abin da hali. Ita mahaifiya so take duk abin da ita za a yi wa ɗa'a. Shi mahaifi yana so za a yi masa ɗa'a, ga wa'in a can ɗakin, ga wa'in na wannan ɗakin, wa'in a wannan ɗakin, sai a wayi gari kusan an bashi yana nema ya tashi zero. Kowace ta kwashe nata. To kai ina naka? Duk wanda ka kamo ya suta zai shiga ɗakin maman shi. Ka kai ka tashi zero. Kuma kai ne ka haɗa wannan tim ɗin. Kai ka je ka roƙo aka baka wannan, ka je ka roƙo aka baka waccan, ka je ka roƙo aka baka wannan, kai alƙawari za ka tsare mata addini, ka je ka roƙo aka baka wancan, ka tara su su huɗu, kana ciyar da su, kana shayar da su, kana menene don su haifun maka, sai aka waye gari sun haifar wa kansu ne. Ai mana rashin zuwa makaranta a ja mana abin da ya ja mana.
Kuma 'yan kasuwa suka shiga cikin addini yanzu, suka ɓata abubuwa malam, suka damalmala tarbiyya. Wala ya ƙuhuma. Ta kaga sai su ma kansu a haɗe suke kenan. To nan ne za a ji daɗin, kai yaro za ka ji daɗin ce dole in ma aka maka a ce mamanka ba ta yadda da abin da ake ba, babanka bai yadda ba, mamanka bai yadda ba, yaushe ne za ka iya fasa wa'annan? Tun da bakin su ɗaya.
Karatu malam mai zurfi.
Eh?
Mai zurfi ne karatu malam.
Amma kusa a fili yake ko?
Sai amma abin da ke ko mai mace ɗaya zai fahimta wannan karatu.
Eh. Eh, to gaskiya ne. Eh, wannan an ɓaro an haɗo ne kusan ana magana cikakken matsalan ɗin.
Ya.
A ina son tsofaffin da ke ciki suna jin wannan karatun. Duk dattawan da ke ciki suna jin wannan karatun. To kuma wallahi sai an koma abun nan, domin yanzu zaka iske mu'uzamin gidaje ana da wannan matsalar. Wannan mushkilar ba mu'uzamin gidaje akwai ta. To amma ba yadda za a yi ɗan nan a samu saitinsa, uwarsa da ubansa ba su da saiti. Dole a samu wannan saiti. Idan uwa da uba suka haɗu, abin da suke nema ɗa ya yi, makaranta ba ta iya lalata shi. Ba ta iya lalata shi. Don take za ka ce, to ai baba abin da ake faɗi makarantar kaza kaza, ai mama abin da ake faɗi a makarantar kaza kaza. To amma dama rabi da rabi. Wala ya ba. Wa yusi'u ilaihima fi qawlihi, a maganganunsa, wa amalihi, da aikinsa. Yanzu za ka ga waliyan Allah ne ma ke ganin ƴaƴan da sauransu, za ga in uba ina tinƙafo yana da ɗa ya yi karatu ya gama ya ajiye littafin, sai ka ga ɗan da zai zo ya ɗauki littafin yana wani cije-cije yadda ka san an cuce shi, kamar zai ɗiba ya ce Allah ya isa. Wanda an ce babanka yake zo ka yi kaza, murna ta ishe ka kamar sai ka sake wata godiya ta musamman, baba na gode, na gode da aka fifita ni da wannan abin nan ɗin, ga ƴaƴa da yawa ne aka ce in yi wannan abin ya zama rabona, baba na gode, ka in cika ka da surutu da yawa, ka tashi ka je ka aikata abu.
Ni ma a wannan hankali yake ni yanzu.
Ba.
Mu da muka taso da baya baya, idan aka ce mahaifi ya saka a gaba ko aikin gona ya ce wani jika, ko wani aiki ya ce wani jika, sai zama ka jin haushi.
To.
Kai da ake sanya.
Kai kaɗai ne mutum a gidan.
Eh, kai da ake sanyawa. Ko kuma na yanzu gona sai aka ce wani jika ɗin nan, shi ko shi ke jin haushi.
Fushi uwarsa ma za ta ce to ai shi ma yana da aiki. Ran nan muna tafiya da wani ya kai mota gida, aka ce to yana da 'ya'ya da yawa, yana da kuma abun nan ɗin. Da ya ajiye mota a gida, akwai wanda yake so ya wanke motar. Shikenan sai dawo ce ba a wanke motar ba ne ba, ni ma ba ya ce a'a, shi ma ya tafi shago. Uwar abin da zai fito a bakin ta kenan, a shi ma tafi shago. Duk sauran waɗanda ake so sun tafi shago, sun tafi aikin su, shi kuma ya zauna yana maka bauta. Shine saƙon. Hmm? Kawai abin da ya fito a bakin ta, shi ma ya tafi shago. Ai shikenan amsa ta fito. An gama yarawa. Kuma kai gano kuskuren ka ba aikin banza yake ba, shi ma ya tafi shago. Yana da aikin yi. Kamar yadda kowa wanda ake so ya tafi je nemo ya kawo uwarsa, shi ma ya tafi nemo uwarsa. To kai ka manta abin da ke in magani ya taso kai, ciwo ya taso kai, buƙatar taso kai, ko zagin su aka yi, wanda ya fi su ƙarfi ya zage su, kai za a dawo ce wannan ya zage mu. Duk abin da ya taso kai, duk abin da ya taso kai, amma kuma ran da wani abu ya tashi kai kuma ka ce a yi maka za ce a'a. Dai wato mun karanta tarbiyya kun manta wani mutum ina waƙa ina ce to ɗana idan ma ba za ka kyautata min ba ka biya ni abin da na yi maka mana. Eh, a lokacin da muke karatu ba mu gane karatun nan ba. A yanzu ne in magana ta gitto a layi wani ɗakorin nake gane karatun sama da yadda na karanta muku shi da. Idan misali suna nan baitoci na wanda aka yi na maganan son iyaye na son yaya. To shine ɗan ya girma ke ce to kai ɗana idan ma misali ni ba za ka kyautata min ba, to.
Ka maida min abun da na yi maka. Ka yi irin abun da aboki kan yi wa aboki. Har muka ce ne kuma lokacin da ke ce kyautar ɗan kama. Idan babu naka nawa ya dawo. In dai ba za ka ƙara masa ba, to wanda ya baka ɗin nan ya dawo shi. In babu wanda ya fi ƙarfi igala. Kai kuma kana zaune da Hausa, sai dole sai sun gane. Idan akwai wasu maroƙa a ƙasan Hausa, idan suka tashi yanzu ɗin nan, in ya ganka iya rigarka ya kyautar da zai baka. Kila kai i baka ₦20, wugi ya bashi kashi 20 za a bashi. Alhaji komanda sai a bashi shi kuma ₦50. In ya gangaro zai zama naira iya rigar ka iya kuɗin da ya baka, wani ma 1000 zai ɗauka ya bashi. Sannan fa ya koma yi ta waƙa, yi ta waƙa, yi ta waƙa. In kuka yi shiru, to ya fuskanci nan fa zai kwanci ciki. Sai ce to idan babu naka nawa ya dawo. In dai ba za ka ƙara, to in ya baka ₦20 ɗin nan, sai ka ɗauki ₦5 sai ka haɗa masa kai sai ka bashi. Sai ta godiya. Amma in babu, in ya ce maka to idan babu naka nawa ya dawo. To tsakanin yanzu iyaye da 'ya'ya ke yi, idan babu naka ba za ka ƙara min ka kyautata min abin da na yi maka maka biya ni. Tun da ma ba zai iya biya ba. Ba zai iya biya ba.
Wai ta lalace wannan ta samo asali daga iyaye mata ne ko kuwa? Saboda su iyayen da idan yaro ya yi abu ce kai ba kaza, in ya ƙi ka to baban ka ya dawo.
Ai, zai ta bada.
Ba da wani ya dawo za a gaya mashi.
To.
Amma su kuma yana ce wai akan a bari
To ta ga abin da ya kashe abu, kakku bari babanku ya gani. Ai daga nan kun kulla. Kakku bari malam ya ji, kakku bari Alhaji ya ji. Idan Alhaji wannan abun tashi hankali ya isa mutum. Idan ka doso gidan su gudo ga wani nan ga wani nan. He yasa sai su kulle gidan. Ta inda za ka buɗe dole su ji. Ko su sa sakata. Ta inda idan ka sa makulli a gida, ka ce masa to, ka sa makulli a gida saboda za ka shiga gidan yayin da kake so. Sai su sa sakata. Kaga babu dama ka shiga gidan nan sai sun ji. Kai ta bugawa, kai ta bugawa, sannan buɗo ce in an leƙo ce waye. To, ai ce baba ne, shikenan daga nan baba da signing ne can gida su san abin da ake ciki. Kafin ka shigo in baƙi ne wanda ba ka so duk sun ɓoye. In za ka wuni a gidan ba za su fito ba. To yaushe za a samu gaskiya a nan? Gida ya rushe, yaushe ne za a zauna a ce har wani yi wa wani amfani? Wa in jahadaka, idan suka nemi tursasa ma, ala an tushrika bi, akan sai ka sanya min abokin tarayya, ma laysa laka bihi ilmun, ma laysa laka ilmun bihi, wanda baka da ilimin wannan Allah ya faɗi ko addini ya faɗi. Wa laysa li ahadin ilmun bi sihhati shirki billahi, ba wani wanda yake da ilimin ingancin shirka da Allah. Shirka da Allah haram ne. Wa hadha ta'azimun li amri shirki. Wannan girmama lamarin shirka ne, cewar ittifaƙin duniya shirka ba kyau. Yace to fala tuti'huma, kada kai musu da'a, ilayya marji'ukum, makomanku na gare mu. Fa unabbi'ukum, ko kuma makomanku gaba ɗaya na gare ni, ilayya ne marji'u, zuwa wuri na kaɗai makoma take, ba zuwa wurin wani na ba. Duk ku gama tarkacen ku, ku gama zagayawa, wuri na za a dawo. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fa ujazikum, ainihin bayan na gaya muku, an saka muku bi amalikum. Fa birru walidaykum. Kuna ji matasa, ku yi da'a ga iyayenku. Wannan maganan da aka faɗi ana cizon yatsa, ana takaici, tsofaffi abun nan na dukansu, ko kula shi takobin za ku kawo gyara a wannan zamanin. Sai kun yi wa iyayenku da'a. Mata, ku kuma a ƙarƙashin wannan karatu ku koma ku sasanta da mazajenku. Wallahi abu ba zai kyau ba muddin kuna zaman doya da manja da ke da mijinki. Har abada gidanku ba zai albarka ba. Kuma ‘ya'yanku ma ba za su yi albarka ba.
Domin ne an samu matsala, gyaruwan 'ya'yanku sai dai sa'a. Sai dai canka, yadda ka san canka, sai dai canka. Don haka ya dai ta roƙon Allah, Allah ka gyara, to an kuskure hanyar gyaran. Dole ke mace ki tabbatar da tsakaninki da mijinki babu saɓani. Babu saɓani, ko da yadda kika yi haƙuri da shi, shi ma haƙuri ike da ke ta wani ɓangaren ɗin. To dole a samu a tafi tare, amma ya ce ga ita mace daban, miji daban, to ‘ya'ya daban-daban. Haka za a zauna, sai dai a yi ta zama zaman munafunci. A gaba in aka haɗu, ai dama kaza kaza, ai dama kaza kaza, to ai baki sani ba matsalan Allah ya sa abin da ke cikin zuciyar. Ba yadda za a yi Allah ya sauka muku da rahama. Ana cewa duk inda mutum biyu suka haɗu, Allah ne na uku. In dai tsakaninsu da Allah suka haɗu juna, Allah ne na uku. Amma idan ɗaya yaudari ɗaya, ko da da zuci ne, Allah ya fita. Yanzu shaiɗan ne na uku. Sai dai ku ta zama a matsiyatanku a duniya, a matsiyatanku a lahira. Sai dai in aka yi za ɗaya ne ke cuta, ɗaya yana riƙe da shi saboda Allah, ɗaya ke cuta, to nan Allah zai fidda ɗayan. Amma aka haɗu wannan ya guma wannan, wannan ya guma, to ai kuwa kun shiga matsala. In dai ƴaƴa ne irin ƴaƴan da ake karantawa ɗin, ana jin labarin yaro ya yi kaza, ana jin labarin kaza, ban da ƴaƴanku. Ku kam Allah ya fita daga tsakani, shaiɗan ya riga ya shiga ciki. Da haka fabirru walidaikum, ku kyautatawa iyayenku, sai dai ba mutulakin kyautatawa ba, akwai inda in uba ya saba ko uwa ta saba ba za a yi mata da'a ba. Wa qaddimu ta'atuhuma, ku gabatar da musu biyayya ainihin akan komai, illa ala ta'atillahi wa rasulihi, sai dai in da'a ga Allah ne, da'a ga manzon Allah. Fa innaha muqaddamatun, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah ita ake gabatarwa ala kulli shay.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Wallazina amanu wa amilus salihati, wa'inda suka yi imani da ƙa'idojin imanin da abun da ake buƙata, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, ingantattun ayyuka. Ingantaccen aiki shine wanda aka yi shi saboda Allah, sannan aka yi shi yadda annabi ya bayyana shi, wannan shine ingantaccen aiki. Lanudkhilannahum fis salihina, za mu shigar da su cikin jerin salihai, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Wannan rafiqul ala ɗin nan za mu su samu cancanta sa su a jerin, a fayil ɗinsu, jerin wa'annan. Ai man amana billahi wa amila salihan fa inna Allaha wa'adahu an yudkhilahu aljannata fi jumlati ibadillahi salihin minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Wanda duk imani da Allah wa amila salihan, ya aikata ingantaccen aiki ko ishi gaba da ingantaccen aiki iya rayuwarsa, fa inna Allah wa'adahu, Allah ya yi masa alkawari an yudkhilahu aljannata, zai shigar da shi aljanna, fi jumlati ibadillahi, cikin jumlan bayin Allah as-salihina, minan nabiyina, na annabawa, was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allah ka samu cikin su. Kullun ala hasabi darajatihi, kowa yana nan daidai da darajarsa wa martabatihi inda Allah. Fal imanu sahihu, ingantaccen imani, wal amalu salih, da in kyautataccen aiki, unwanun ala sa'adati sahibihi, alama ne na rabautan ma'abocinsa, wa annahu min ahli Rahman, ina cikin mabiyin ainihin yan Rahman, mutanen Allah, bayin Allah, wasalihina min ibadillah.
Kuna ga da sauran lokaci na ban ba ku minti 10 gaba ɗaya kyauta? Eh? Eh, to ai shi ne karatun ai. Tunda muka karanta ga in dai ba wani in dai aka ce muka samu muka jijjiga wannan masifa aka ce mun fara abin ai fa lillahi alhamd. To ba ko mai mu bashi haka, Allah ya ba mu ikon aiki da abun da muka dan faɗi. Amma sai an biya ni. Eh, na'am. Eh? Ka san fa ba a ji sosai kuma na shan wahala. Ba sa me ce? Wa an yi hafiza ala ya tsare mana da'a ga iyayen, mana gaya musu maganganu masu kyau, aikata musu ayyuka masu kyau. Eh. Kada ya munana musu. Ne dai kwatanta na idan da ban je inda kake karanta nan ba. Na'am. Babu tambaya to. Oh, wanne ne? Wai magana lokaci na? A lokaci ne nake biya yi. Wannan ba ku za ku biya ni, ku ka ci min lokaci. Lokaci a'a, ni sai kun biya ni lokaci na. Lokaci aka ci min, na ba ku minti 10 yau. Iya, sai na kwashe kayana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.